Wannan doka ita ma, Allah sauke. Wannan doka, 'yan majalisun tarayya da sanatoci sun zauna sun kafa dokar. Lokacin da shugaban kasa ya kawo, muka yi gyara, aka yi ta yi duk aka ta rudu a Najeriya. Aka zo aka yadda aka yi samu maslaha, aka tsaya akan abu guda ɗaya. Da aka zo, abin da aka yi a cikin zauren majalisa da abin da aka yi a zauren Senate, majalisar Senate, aka zauna aka haɗa su, aka fidda guda ɗaya. Da aka tashi yin gazette, sai aka kakkara wasu abubuwa wanda kaga wannan abun an karya ka'idar kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ba daidai ba ne. Abin da 'yan majalisa suka yi, su ne da doka, su suke yin doka, sun yi dokar, an baka a je a buga gazette, ya zama duk Najeriya kowa ya saya ma ko ya karɓa ya karanta ya san yadda dokar take. To a garin yin gazette din sai aka je aka ƙara yin wasu abubuwa. Saboda haka yanzu kundi biyu muke da su, da wanda 'yan majalisa suka yi suka ba da approval a kansa, da kuma wanda su executive suka yi ƙari a kansa. Kaga guda biyu kenan. To in ku aka yi ƙari, to fi sabilillahi ba gaskiya ba, saboda an karya kundin tsarin mulki cikin majalisa jiya. Kuma mun ba da goyon baya, ba mu yadda ba. In ta kama kowa ya yi wannan a hukunta shi, kowa ya shi, kowa ya.
An kafa wani kwamiti da aka ce ya je bibiya al'amarin.
Shi da kwamiti su za su je su bibiya, su gano mana, su kawo mana takardu, su kawo abin da majalisa ta yadda a yi da kuma su abin da suka tsara suka kai aka yi, kuma aka sa hannu a gazette, kuma wanda ba daidai ba. Banda a Najeriya ina ake haka? Wannan wace irin rayuwa ne? An bar 'yan Najeriya su je su yanke hukunci. Ai kowa ya san gidan ubansa, kowa ya san in yana jin daɗi yana ya sani, in wahala yake shi yake sha ya sani, in zai je yi tunani da kansa ya je yi tunani da kansa. In ka haɗu da ka shiga gwamnatin da kana ganin ba za ta kai ka ba, ruwanka. In ka yadda ita za ta kai ka, ruwanka. Wannan hakki ya rage naka. In kana jin daɗi ka je ka bi su, in ba ka jin daɗi ba ruwanmu. Mu za mu faɗan gaskiya ne a mutane. Kowa ya san gidan ubansa, kowa ya san inda daɗi in ba daɗi, ba sai ka gaya mutum ba, da yaro da babba. Ba ruwan.